Tabbata da Allah wanda ya kadaita da ɗaukaka da kuma girma, wanda yake bantu da kuma girma da kamala, wanda ya ciratu akan dukkanin kamantacceniya da kuma kama, wanda ya kaskantar da wanda ya nemi watan ɗaukaka gun wani wanda ba shi ba, sannan kuma ya fuskanci masu jin tsoronsa ta hanyar fuskantawa da ni'imtawa da jin daɗi. Ina shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai yake baya da abokin tarayya. Ina shaidawa lalle shugaban halitta Annabi Muhammad bawan Allah ne, dan aikin Allah ne, me ceton mu a ranar tashin alkiyama. Tsira da amincin Allah su tabbata akan wannan shugaba na gata Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da duk wanda ya bi kyautatawar hanyarsa zuwa ranar tashin alkiyama. Bai haka ya ƴan uwa masu albarka, ƴan uwa na musulunci, ƴan uwa na aqida, ina wa kaina da ku wasiya akan jin tsoron Allah subhanahu wataala. Mu ji tsoron Allah, domin jin tsoron Allah shine abin da zai kai mu zuwa ga cin nasara a wannan rayuwa ta duniya da ma gobe alkiyama. Mu yi ƙoƙari mu riko da wannan igiya ta addinin musulunci mai ƙarfi wadda ba ta yankewa. Ƴan uwa masu tarin albarka, kamar dai jiya ne muka yi bankwana da watan Ramadan, gashi kuma yau muna watan gwagwarmaya ta tarban wannan wata mai tarin albarka. Haka rayuwa ta dan Annabi Adam take, tana gudu watan da sauri, kamar dai ka ce wai abun ba tafiya yake yi ba. Yau shekara ta kasance kamar wata ɗaya, wata kamar sati, sati kuma ya kasance kamar wuni ɗaya ake yi. Al'ummar musulmin duk duniya baki ɗaya a wannan kwanaki masu tarin albarka suna ta maraba, suna ƙoƙarin tarbar wani bako mai karanci mai albarka, lokaci wanda yake mai girma, wanda Allah subhanahu wataala ya sanya shi fage ne, fili ne wanda dukkanin masu ƙoƙari, masu rigangantu, masu tsere tsere suke yin gudu wata rigangantu zuwa ga ayyuka na alkhairi. Fili ne wanda bayun Allah nagartattu suke yin watan tsere, suke riganganta domin aikata ayyukan da Allah subhanahu wataala yake buƙata, kuma Allah ya lamunta su aikata. Waje ne wanda ake tsarkake zuciya, ake gyara watan zuciya ta dan Annabi Adam, sannan kuma zuciya take samun watan abun da ya shafi tazkiya, sannan kuma rayuwa ta dan Annabi Adam take daidaito. Ɗan uwa masu tarin albarka, wannan wata da yake fuskantar mu na Ramadan wata ne mai tarin albarka, wata ne na yin azumi da kuma karatun Alqur'ani, wata ne da ake son kowanne ya tashi tsaye tsayin daka ya aikata nagartattun aiki, abin da zai kusanta da shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wata ne da ake da buƙatar mutun ya yawaita aikata ayyuka na alkhairi, ya daura damara da azama akan yawaita yin kyauta da kuma neman gafarar Allah subhanahu wataala. Lokaci ne wanda ya kamata kowanne mu ya tuba ma Allah subhanahu wataala, mu yawaita istighfari, ma'ana neman Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Fage ne wanda ya kamata kowa ya san irin abun da yake wa Allah wanda ba daidai ba, to mu yi ƙoƙari mu koma ma Allah subhanahu wataala. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun fitar da hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan wata Ramadana ya zo, Allah subhanahu wataala yana buɗe kofofin rahamarsa baki ɗaya, dukkanin kofofin sammai guda bakwai Allah subhanahu wataala yana buɗe su, sannan kuma Allah subhanahu wataala ya sanya mala'iku su liƙe watan kofofi na jahannama, sannan kuma watan a daure shedanun aljanu. Ɗan uwa na aqida da imani, ya kamata mu fuskanci wannan wata mai tarin albarka ta hanyar koma ma Allah subhanahu wataala akan ya gafarta muna, mu neme sa mu watan ya yabe muna tuba wanda yake mai kyawo, mu ciratu mu bar duk abun da muke aikatawa na zunubai, mu yi nadama akan duk abun da muka aikata na sabon Allah subhanahu wataala. Wa ubangiji mu alkawali cewa ba za mu sake aikata wani abu ba wanda yake na sabo har abada. Ubangiji subhanahu wataala wanda yake ubangiji na kuma ubangijin ku yana faɗa, ku tuba ma Allah subhanahu wataala baki ɗaya, ya ku masu imani, tabbas idan ku koma ma Allah kun rabota duniya da alkiyama. Ɗan uwa masu tarin albarka, na daga cikin ayyuka na ƙoƙari wanda ake buƙatar mutun ya yawaita ko mu aikata a wayannan kwanakin masu tarin albarka kafin shigowar watan Ramadan shine musawunta wa kawo mu qiyamul layli. Mutun ya daura damara akan ya saba makamsa tsayuwa cikin dare gabanin watan Ramadan ya zo, ya riga ya saba. Abanabi mu yawaita karatun Alqur'ani mai girma, mu kakkabe ma Qur'an na mabura, mu zamanto muna karatun Qur'ani da tadabburi domin samun falala da albarka ta Allah subhanahu wataala. Abu na uku ya yan uwa masu tarin albarka shine yin ƙoƙarin sada zumunta gabanin shigowar watan Ramadan. Mu yi ƙoƙari mu zamanto muna sada zumunta wadda wata Allah subhanahu wataala ya umarce mu mu sadar. Abu na Hudu, mu kasance masu yawaita kyauta gabanin shigowar Ramadan, mu samu rayuwar mu akan cewa mu zamanto masu yin kyauta, sannan mu dinga roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa muna. Abu na ƙarshe na biyar shine in Allah subhanahu wataala ya hore maka, yi ƙoƙari ka je kai umara a cikin wannan watan, a cikin wannan kwanakin, har ma watan Ramadan ya iske ka. Godiya ta tabbata da Allah wanda yake mai girma, ma'abuci ɗaukaka, ma'abuci izza da kuma gagara. Lalle ya cancanta a gore masa a farko da kuma ƙarshe. Dukkanin al'amari ga Allah subhanahu wataala ne yake, sannan kuma zuwa ga Allah ne kowanne mu zai komawa. Ina shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai yake bayi da abokin tarayya. Ina shaidawa lalle shugaban halitta Annabi Muhammad bawan Allah ne, dan aikin Allah ne, tsira da abincin Allah da albarka ta Allah su tabbata a kansa da sahabbansa baki ɗaya. Ya ku bayin Allah, bayan haka mu san cewa idan har muna buƙatar jin daɗi da ɗaukaka ta har abada, to yana tattare da jin tsoron Allah subhanahu wataala. Mu ji tsoron Allah domin mu samu jin daɗi a wannan rayuwa ta duniya, kuma mu dace da gidan aljanna a gobe alkiyama. Sannan mu yi ƙoƙari mu ribanci wannan wata wanda yake zo muna na watan Ramadana. Hakikan duk wanda ake kira mai jin daɗi, wanda ake kira mai jin daɗi ba wanda yake cikin fankama fankama mota ba ko manyan kafa watan tufafi, shine wanda yake jin tsoron Allah subhanahu wataala kuma ya shiryu da abin da Allah subhanahu wataala yake son sa. Ya ku bayin Allah, mu yi ƙoƙari kada mu walakantar da, kada mu wofantar da lokacin mu masu tarin albarka a cikin wasanni da kuma abin da baya amfani mu duniyar mu da alkiyama. A ƙarshe 'yan uwa masu tarin albarka, mu yi salati da taslimi akan shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin Allah da kansa ne yayi umarni akan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, inda Allah yake cewa lalle Allah da mala'ikunsa suna yin salati da taslimi akan shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayun Allah, yi salati da taslimi kun shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana a'da'a dinik wansur ibadakal muwahhidin. Allahumma ati nufusana taqwaha, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha, anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina wal-maghfira. Allahumma barik lana fi jami'i ash-shuhuri wal-a'mal wa ballighna bimannika wa karmika shahr Ramadan. Allahumma ij'alna mimman yasumuhu wa yaqumuhu imanan wa ihtisaba. Allahumma sallimhu lana wa sallimna lahu wa tasallamhu minna mutaqabbala. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wilata umurina wa waffiqna wa hum lima tuhibbu wa tarda ya rabbal alamin. Allahumma waffiq a'immatana lima tuhibbu wa tarda ya rabbal alamin. Allahumma ayyid bil haqqi ra'is dawlatina wa wuzara'ihi. Allahumma waffiqhum lima tuhibbu wa tarda wa khudh bi nasiyatihim lil birri wat taqwa wajma' bihim kalimat al muslimin ala al haqqi wal huda warzuqhum bitanata as-salihati ad-dalata ala al khairi abada. Allahumma ihfaz dawlatana Niger, Allahumma ihfaz dawlatana Niger wa sa'ir bilad al muslimin. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma anta a'lamu bihi minna. Allahumma ighfir li bani hadha al masjid, Allahumma ighfir li Alhaji Ali wa Ishaq, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa aminhu wa'fu anhu wa akrim nuzlahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bil ma'i wal thalj wal barad wa naqihi min adh-dhunub wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma in kana Alhaji Ali muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musii'an fatajawaz an sayyi'atihi. Allahumma kama bana laka hadha al-bayt fabni lahu baytan fil janna ya rabbal alamin. Allahumma barik lahu fima tarak واحفظ ذريته وأعنه إنك على ذلك قدير. اللهم اغفر لكل جميع أمة المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. رب اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسعهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.